Lallai tun mu ma duk products ɗin IVC ɗin ne, tunda dukkan mutum muna yara sosai, kila maybe ina tsammanin lokacin da aka fara IVC da muka fara zuwa, ni shekara na kila 11 ko 2 haka lokacin da aka fara yin wannan IVC ɗin. Kuma dai alhamdulillah ya samar da natija sosai fara IVC ɗin. So dalilin tun farko a fara IVC shine a lokacin da aka fara, wato ba wani abu da ake yi na yara ko na matasa a such a cikin harkar nan. A lokacin babu wani wurin da babu wani taro da ana yin wasu tarurruka kuma yara na zuwa, amma tarurrukan da ake ko programs ɗin da ake ba tarurruka ba ne domin yara da za a zo a yi karatu, a yi discussions, mu ƙara ma junan mu sani, a kuma tafi da misali, wato mu tafi da ƙila ƙarin guidance akan al'amuran harkan kan shi da kuma maybe fikiran mu da fahimtar mu da mu menene rawan da za mu taka a cikin gwagwarmayar nan. To sai ya zama an zo an samar da IVC, and IVC din ya zama ana shirya azuzuwa da tattaunawa daban-daban da maganganu da ake kiran masu jawabi su zo su yi mana, wanda kuma ya taimaka sosai saboda ya ba mu wato ya ba mu dama ya zama mun samu muna da wato wani irin fahimtar na cewa mu ma muna da rawan da za mu taka a gwagwarmaya. Kuma a sanadiyan haka ne ya zama shi kan shi yanzu misali da yawan waɗanda suke ta zuwa IVC, ina kyautata tsammanin cewa da yawan matasa yanzu haka cikin gwagwarmayan nan da suke da masu shirya wannan din da kuma wasu da suke wasu activities din da yawa sun wato zuwa IVC din ya ƙarfafa su akan su samu abin da za su ba da gudunmawansu a cikin wannan gwagwarmayan. And so far alhamdulillah ba kawai gudunmawa a cikin gwagwarmaya ba, amma gudunmawa misali abin da nake son in ce shine ba kawai gudunmawa na ga aikin da mutum yake yi ba a cikin gwagwarmaya, but gudunmawa in the form of tunda shi wannan IVC in yana shaping minds ɗin yawan mutane ne, to sai ya zama zai kuma taimaka ya zama mutane, wato gudunmawar da mutum zai bayar ya zama ba kawai abin da mutum zai aikata da hannun shi ba, but yanda mutum zai tafiyar da rayuwar shi, ya zama shi kanshi rayuwar shi ya zama example da gudunmawa ma harka, har ba a cikin activities ɗin da yake yi ba. Wato in ya shiga, let's say misali a ce yanzu dukan nan duk ɗalibai ne ko, to in misali kuna makaranta ko a wasu wuraren, abin da mutum ya zo ya koya na da zai ɗabbaƙa a halayen shi ko a al'amuran na rayuwa daban-daban, to zai zama za a ga wannan abin a mu'amalan shi da mutane, za a ga wannan halayyan da misali a ce ya koya, za a ga wannan tarbiyyar da ya samu, wanda shi ma gudunmawa ne sosai, babban gudunmawa in fact. And shi ne abin da na so in yi focusing magana a kai, wato na cewa okay. Na cewa ko wato kowannen mu yana da wani, wato akwai gudunmawa da ake bayarwa a in an haɗa mutane a wuri ɗaya suka haɗu a matsayin suka zama kamar group ɗin mutane, akwai gudunmawan da shi wannan shine gudunmawan da su bayar. Amma in aka dawo kan kowane mutum, kun ga aikin da zai iya yi shi kaɗai ba zai zama abu ɗaya da na mutane da yawa ba a tare, ko ba haka ba? Amma ba wai ɗaya ya fi ɗaya ba ne, duka biyun suna da muhimmanci. Wato abin da nake nufi da shi, abin da nake son yi focusing akai shine wato gudunmawan da idan mutum ya zo IVC zai tafi da shi, ko da a ce ba yana cikin tsindin tsakiyar yan uwan shi yan uwa ba ne misali, zai zama akwai wani abu da yake yi da yana contributing to tafiyan nan gaba ɗaya. To shi ko wannan al'amarin mutum ya zama in shi akan kanshi yana da gudunmawan da yake bayarwa, kun ga magana ne mai faɗi. And ina ji yana cikin dalilin da yasa akan tattauna topics irin su makarimul akhlaq, wanda mutum ne ana magana mutum ne ya ɗabbaka shi nashi halayya yanda zai zama, wato ana cewa na manta yanda karin magana yake, amma wani abu wanda ban san ya zan ce ba. Ma'anan shi da kulasa ma'anan shi shine aikin mutum yake nuna me mutum ya yarda da, ba abin da mutum ya faɗi ba. So wato in mutum ya faɗi abu, ka bari ka kalli abin da yake aikatawa da kanshi. So it wouldn't, ba zai zama ya isa ba mu ce mu ga abin da muka yarda da, ga tafarkin da muke son mu tafiya a kai wanda addini ne, sai ya zama amma ba rayuwar da muke yi ba kenan misali.
Kuma wannan addinin me yake nufi? Misali, ba yana nufin sallah ba ne kawai da azumi, ko ba haka ba? Yana nufin mu'amalar mu da mutane, yana nufin mu'amalar mu da tun daga family, daga iyalin mu, ya muke mu'amala da gidan mu, iyayen mu da sauransu, ya muke mu'amala da mutanen da muke haɗuwa da su, misali a titi ko kuma a makwabtan mu ko a makaranta ne. Ya haɗu da me ma muke karanta? Misali, in mun je makaranta za a yi karatu, me mutum yake karanta? To kuma ta yaya zai amfani da wannan karatun? Zai yi karatu ne kawai zai nemi aiki, kuma ba zai yi tunanin ya wannan karatun da aikin za su taimaki al'umman da yake ciki ba? Ko kuwa a'a, zai nemi yaya ne wannan abin zai taimaka, ko da a ce wannan aikin ne da kufa kai, zai zama wannan abin zai taimaka ma tafiyan da ya shi yanzu ya ce yana yi na misali gwagwarmayar addini. To wannan kuma abu ne da ko da a ce in an haɗu a tare ana yin wani aiki tare, to dole kowane mutum ya kalli shi kan shi, wato kowa Allah ya mai wani basira haka da za a ce kowa yana da wani basira da Allah ya bashi.